Daga zuwa nema sai iyaye suka ɗaura musu aure. Na san kun sha ganin irin wannan a unguwa ko kuma a maƙotanku, inda da zarar an zo tambayar auren bazawara ko budurwa sai iyaye su ɗaura aure, daga bisani ango ya zo ya ɗauki amaryarsa ko kuma a shirya ƙurya-ƙuryen biki kafin amarya da ango su tare. A zamanin yanzu dai irin wannan auren da wasu ke kira gum ya zama ruwan dare, abin da ya sa ake ɗora ayar tambayar cewa shin iyaye sun gaji da 'ya'yansu ne ko kuwa dai samarin ne da 'yan mata suka ƙagu da yin auren? Wasu dai na ganin cewa wannan shi ne kawai mafita, duba da yadda aure ya yi tsada sanadiyyar bidi'o'i da kuma al'adu waɗanda ba dole ba ne amma kuma suka zama tilas a wannan zamanin, kamar yadda Ahmad daga jihar Bauchi ya shaidawa DW Hausa mai goyon bayan irin wannan tsarin. A cewar Malama Khadija kuwa daga jihar Yobe, gum ɗin nan fa kamar wani ceto ne ga 'yan mata daga yaudarar samarin zamani, saboda sau tari ko an yi tambaya samarin na iya tserewa su bar su. Sai dai ta ce ƙalubalen shi ne duk abin da ango ya kai wa amarya dole ta yi haƙuri, saɓanin idan an jira yin biki kamar yadda aka saba. Shin ku za ku iya yarda a ɗaura muku aure daga zuwa tambaya? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.